Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Shigo, salamu alaikum. Shigo. Salamu alaikum, ina masu gida. Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Inna?
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya hanya?
Lafiya kalau.
Sannun ku.
Sannu, ya gida?
Lafiya.
Sannun ku. Ya gidan, ya aiki? Yau Asabar baki je aiki ba ko?
Sannun ku. To ina, ku zauna mana.
A'a. A gurguje nake. Zan je can wata unguwa ne. Zan je in musu gaisuwa. Saboda haka ba zama zan ba. Ina Sule yake?
Yana ciki.
To kira shi da Allah. Yawwa, sannu. Ki saki jiki ki na ki saki jiki ki kake da kin ji ko? Gidanki kika zo insha Allah.
Inna? Sanda zuwa inna, lafiya na ga kun taho ko waya babu inna, babu komai haka, babu sanarwa.
Lafiya lafiya lau, ba gani ba, lafiya ta Allah.
Amma dai lafiya
Ba lafiya lau. Yanzu ba ga ni ga ta ba. Ai abin da na gaya maka zan yi na aikata. Na riga na sa an gama komai, an ɗaura aure, an yi abin da za a yi. Kawai yanzu na ce su bani ita in kawo ta gidanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah,
Inna lillahi wa inna ilaihi
sai ka ce wanda aka kawo maka mugun abu haka nan.
Inna lillahi wa inna
To ni ce muguwa taka ko ita?
Inna, ba haka muka yi ba, na ce miki wallahi tallahi zan zo inna. Wallahi zan zo.
To sai ka tsaya shiriri ta ka tsaya wasa, yaushe zan saurare ka Sule? Ai ba zan jira ka ba, ban turo maka 2,400,000 ba, miliyan 2 na turo maka 400,000.
Na ce zan zo inna.
To me kai? Ai kaga baka ce baka yi komai ba, kuma baka bugo min waya gashi ga ake cikin dakata ba. Ni kuma na aiwatar, yanzu na ɗauko ta na kawo ta gidanta. Dan nan gidanta ne yanzu in ka ga dama ka bata ta kwanta a nan, in ka ga dama ka kai ta waje ta kwana a waje ko a gareji ko ka nema mu duk ma abin da za ka yi kai ba sai na tsaye ne maka lissafi ba, ka yi wannan matsalar ka. Sannan
Dan Allah inna ki rufa min asiri. Inna, inna ki tsaya dan Allah.
To me zan tsaya kake, me zan maka ne?
Ta ya zan yi da ita saboda Allah inna?
Ni ba abin da zan maka, wannan ruwanka ne, can ka je kai da matarka can ka gaya mata ga aboki zama an kawo mata. Ni zan biya maka Sule, ina tsoron ka ne, ka isa ne?
Ya zan yi da ita saboda Allah?
To tsoron wa nake ji? Ya za ka yi da ita?
Dan Allah inna ki yi haƙuri. Dan Allah dan annabi inna ki yi haƙuri.
Ni kake gayawa? To ki zauna a nan kin ji ko?
Inna ni ba cewa ni ban ce na isa ba dama ai inna. Ai ke kika isa inna, amma a duba dan Allah dan annabi inna. Dan Allah dan annabi a duba inna. Dan Allah inna.
To ki zauna a nan kin ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna dan Allah.
Inna tafiya zaki?
Umaira zan tafi. Kin ji ko? Zan tafi kai mata bayani.
To shikenan.
Inna to yanzu ya za a yi maganan kenan?
Idan Allah ya sa na samu na da an ban da ba sai kuma nan gaban na dawo sai Allah ya daɗe.
To shikenan.
Eh.
To inna ba ku tafi tare ba? To inna ki tsaya mana mu yi mata bayani tare ko?
Allah sannu Sule. Ni ka ne tsaya abin ki ji ko? To na bar ku lafiya.
Inna ba ku tafi tare ba?
Ba ki zama ki ji ko? Ki zama ki saki ciki. Kuma da sai an ji ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin bayani kake cewa inna ta sa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai inna lillahi kake faɗa, menene yake faruwa?
Mayar ba za ki gane ba, ba za ki gane wannan bayanin ba wallahi. Wallahi ba za ki gane ba.
Ka faɗa mana sai ka ta inna lillahi kawai a tsaye.
Ba za ki gane wannan bayanin ba, ba za ki taɓa ganewa ba. Ni kaɗai na san masifar da nake ciki.
Wai magana nake maka kana ta cewa inna lillahi, ka faɗa min me yake faruwa?
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kake tun ɗazu ka ƙi ga me yake faruwa. Dan Allah ka faɗa min me yake faruwa. Yaya ko dai matar ka ce inna ta kaka maka?
Kamar yaya? Ke kuma ya faɗa miki wannan?
Suwaiba ta faɗa min komai. Wallahi Suwaiba ina cikin damuwa. Kin san tun da yaya je Zaria wancan karan bai gaya min yadda suka yi da inna ba, ni dai ya ce min inna ba ta ɗaukan wayansa. Zai je ya same ta sai magana, na ce haka ya kamata. To tun da ya je ya dawo kin ga idan ga zabura shi kaɗai sai in minti 10 ina ma yayi magana fa bai san ina yi ba. Bini bini ya ce min ya tafi Zaria, ya tafi Zaria, ya tafi Zaria, ban san dalili ba, ban san me yake faruwa, gaba ɗaya ya canja. Gaba ɗaya a cikin firgici yake, ba kwanciyar hankali gidan gaba ɗaya. Ban san me yake damunsa ba. Gashi yanzu ya daina waya da inna a gabana. Mun zama kamar surukai, da inna ta kira shi sai ya gudu ya ɓuya ya je wani gurin ya yi waya, sai dai ya fita waje. Ban san me yake faruwa, ban san me yake ɓoye min ba. Ban san me baya son faɗa min ba.
A gaskiya ki gode wa Allah, saboda yana bala'in son ki wallahi. Dan a halin da ake ciki a yanzu, kin san yadda inna ta hura mai wuta kansa ya ƙara aure kuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure fa kika ce?
Dan a yanzu ma shi ya ce ba zai taɓa ƙara aure ba, a bar shi da matarsa. Kuna zaman lafiya, babu abin da ya nema ya rasa a gurinki, amma inna ta ce sam sai ya ƙara aure.
Ko dai laifi ne wa inna ban sani ba, in je in ba ta haƙuri. Mene ma inna? Da abin zaman lafiya ina son shi. Mene wa inna to?
In gaya miki an yi, an yi, an yi, amma shi ya ce a'a. Ƙarshe inna sai da ta aike ni na siyar mata da gwal ɗinta 2,400,000 na tura mishi wai ya je ya hidima auren da shi. Yarinyar fa 'yar gidan aminiyarta ce, wai babanta ya rasu shine suka zauna suka ƙuƙƙulla wannan maganar kaza kaza a haɗa su aure, waye mutu waye dawo, shine inna gaba ɗaya hankalinta ya tashi ta ce sai an yi wannan auren.
Ni kan ban san ya zan yi ba, ina cikin tashin hankali. Kin san dai inna uwa ce, ba wanda zai iya ja da ita.
Amma kin san me? Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu duk yanda za mu yi, to ba ma yanda ba mu yi ba, da ni da yaya fa sai da muka je gidan inna muka ce mata gaskiya a fasa wannan auren, in kin ga yanda ta dinga yi mana da ni da shi, in kin ga yanda ta mana tas, wallahi har duka na inna sai da ta yi. Amma kin san komai duk da su iyaye ne dole a lallaɓa su, amma ikon Allah idan Allah bai kaddara cewa yayi zai aure ta ba shi kenan. Amma ki kwantar da hankalinki, wallahi yana bala'in sanki. Kin san rigimar tsofaffi, kuma inna fa tana da rigima fa.
Amma dai ina cikin tashin hankali.
To, ki yi haƙuri, komai zai zo cikin sauƙi tunda har shi namijin baya so, kin ga ko ba za a taɓa yin wannan auren ba. Sai dai kuma wani ikon Allah.
Allah ya sa. Inna uwa ce, ba wanda zai ja da ita.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masoyiya, ki yi haƙuri. Na so na faɗa miki hali da nake ciki. To amma ranar da na zo bayan mun gama maganar da inna, rana na ƙarshe da na je gidanta, ina shigowa gida kika tare ni da albishir ɗin kin samu juna biyu. Sai na janye maganar da na zo in faɗa miki ranar saboda ba zan iya faɗa miki kina cikin wannan halin ba. Wallahi masoyiya, daidai miskala zarratin ba na san abin da zai ɓata miki rai ko ki ji a ranki ina yin wani abu ne da gangan saboda ina son ɓata miki. Na so su inna su gane, su yi mun uzuri, su fahimci tsakanina da ke ba tsoro bane ko ba na son yin wani. Na so na nuna wa inna duk yadda zan yi, na so in yi yaƙin nan ba tare da kin san komai a kai ba. Amma ya fi ƙarfi na, masoyiya, ya zan yi? Ubangiji ya umarce ni da na bi inna sau da ƙafa. Duk abin da za ta ce in yi, in dai bai saba masa ba, to ya ce in yi mata biyayya a duk abin da take so. Babu yadda zan yi. Na yi duk yadda inna zan yi ta fahimci, ta gane ba ni da muradin ƙara aure yanzu, ke kaɗai kin ishe na rayuwa, amma ta kasa fahimta. In ba haka ba, ai ke ba dodo ce da zan kalle kin ji tsoron ki ba. Ki yi haƙuri da ban sanar da ke wannan halin da ake ciki ba. Saboda ni ban so ba, na so na yi faɗan ba tare da kin san komai dangane da wannan lamarin. To amma ya zan yi? Ya zan yi?
Yaya, na fahimce ka. Na san wannan kamar auren dole ne inna take son taimaka. Kuma in kana buƙatar aljannan ka, dole kana buƙatar inna. Don haka ba matsala. Na amince, wannan kamar ƙaddara ta ce. Kuma in Allah ya yarda zan taka neman aljannar ka. Zan taka yi wa inna biyayya insha Allah. Ni kuma zan taimaka maka wajen cewa ka samu aljannar ka. Ba matsala, na amince.
Da gaske ke wannan maganar, masoyiya?
Da gaske nake.
Alhamdulillah. Allah, na gode maka. Allah, kai kace duk bawanka da ya shiga wani hali na tashin hankali, ya lazumci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaka kawo masa ɗauki cikin gaggawa. Allah, ina godiya da ka ansan wannan addu'a da na yi ta yi domin in fita daga cikin wannan hali da nake ciki Allah. Wallahi masoyiya, da duk duniya za su taru su faɗa min zaki haka zaki yi responding wa wannan magana, wallahi da zan ce ƙarya suke yi. Sai gashi yau abin da nake tunani akan ki gaba ɗaya ashe ba haka bane. Yau ni masoyiya kike son ki cece ni saboda in samu aljanna na bi na sau da ƙafa. To wallahi wannan abin da kika yi min, it will never go for granted. Ne miki alƙawari babu wata mace da za ta cike min ido a wannan rayuwa har na manta da ke a wannan duniya. Bi jahi rasulu, zan yi ƙoƙari na ga ban ɓata miki ba daidai misƙala zarratan a zamantakewar mu. Na kuma gode da wannan karamci da kika nuna min yau. Kika tabbatar min ke ayar halakci, na gode.
Na fahimce ka. Ka je ka kai ta ɗaki. Ba daɗi an bata a falo. An bata a tsaye, wannan cin fuska ne. Ka tashi ka je, ba daɗi ba.
Tashi mu tafi. Ah, na ce ki tashi mu tafi.
Zuwa ina kuma?
To a nan za ki kwana?
To ai ni ban sani ba to a ina zan kwana idan ban kwana a nan ba?
Ki tashi in kai ki ɗakin ki je ki kwanta. A falo za ki kwana?
To ai ban sani ba ranka ya daɗe. Ka ce min ɗaki za ka kai ni in tashi ka kai ni ɗaki.
To tashi dai yanzu. Tashi ta nan. Je. Biyo ni.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ha. Mama?
Na'am.
Nai.
Lafiya kalau.
Ya hanya?
Lafiya lau alhamdulillah.
Masha Allah. Ai yanzu muke magana da ita Humaira a chatin sai take ce min kin zo gari. Sai na ce to a bari in rufe shago in zo mu gaisa.
To abin da dama yake tafi da ni wannan yarinya kaga laulayi. Laulayin ciki kamar ni take. Ni ma in ina da ciki sai fa laulayi. Yau lafiya gobe ba lafiya. Yau lafiya gobe ba lafiya. Shine na ga gara dai in zo in tafi da ita. In tafi da ita can wajena saboda in rinka kula da ita.
To shikenan. Babu matsala mama. Kawai ɗan alfarma ɗaya da nake so dama shine tunda kin ga mutumin da kike da mahaifiya dole sai na nemi shawarar ta mun tattauna duk matsaya da muka tsaya kada in yi shi ta ɗauka ko yanzu na daina saka ta a cikin matsaloli harkokin gidana. Zan kirawo inna in sanar da ita abin da kika faɗa mun sai mu yi shawara da ita duk ma abin da ta ce in Allah ya yarda na san ba matsala ba ne wannan. Eh in ya so sai ku tafi ɗin in Allah ya yarda.
To shikenan.
Insha Allah.
To shikenan.
Eh in Allah ya yarda.
To Allah
To shikenan yawwa masha Allah. Sannu kuma ya jikin?
Da sauƙi.
To sannu ko? Sannu. Bari in ɗan shiga mama.
To.
Eh insha Allah.
Shikenan.
Yawwa.
Sannu.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Masoyiya. Ya kai.
Ƙalau ƙalau yaya. Abu nake so in tambaye ka. Wai me yasa da mummy ta ce a tafi da ni gida kace sai ka gaya inna? Kuma mun yi alƙawari ni da kai duk wata damuwa tsakaninmu mun daina gaya musu.
Haka ne masoyiya mun yi alƙawarin mun daina faɗa musu da abin da ya shafe mu. To amma in this case ba haka yake ba. Ba wai ina son sanar da inna ba ne saboda kawai magana ya nemin ƙaiƙayi ko ina son faɗe shi. Kin san har yanzu inna bata san kina da juna biyu ba. Kuma ga wannan lamarin ya zo ya faru ta kawo wannan yarinyar ta yi tafiyarta. Saboda haka yanzu idan ta ji kin ɗauki jiki momi ta ɗauki ki ta tafi Lagos me za ta yi tunani? Za ta yi tunanin kamar wannan yarinyar da aka kawo ne kika yi fushi kika bi momi kuka tafi Lagos. Saboda haka sai an zauna an yi nazari da kyau tukun. Ina son zan tafi gobe in je in sami inna na fara yi mata albishir ɗin kina da juna biyu. Daga wannan albishir ɗin sai in sanar da ita kuma kina ɗan yin fama da lolayi momi ta zo tana son za ku tafi Lagos. To ta wannan hanyar sai mu zauna lafiya da inna. Amma matuƙa inna ta zo ta ji labarin kin tafi Lagos kuma kina da juna biyu ban faɗa mata ba. Wallahi wannan abin sai ya zama magana kuma inna sai ta yi fushi da ni. Saboda haka masoyiya ina roƙarki. A matsayinki na wacce nake tare da ita nake son ta duk duniya na san kuma kima ba za ki so abin da zai ɓata min ba. Ina son ki taimaka min. Ki bani damar in ci wannan jarabawar na biyayya wa inna.
Ka fi ni gaskiya.
Haka nake so. To amma kuma magana na biyu. Na manta ban faɗa miki ba. Ina fatan dai baki faɗa wa momi maganar amaryar inna ba.
Amaryar inna kuma? Amaryar ka dai.
Kin ga ki kiyaye ni da maganar nan. Na yadda matata ce. Amma ai ba na je na auro ta ba inna ta auro min.
Amaryar ka dai me wani amaryar inna amaryar ka dai ce.
A'a amaryar inna ce. Ni dai kawai matata ce amma amaryar inna ce.
Eh amaryar ka ba.
Ba na son haka ba.
Ai gaskiya ce, dole a faɗi ta.
A'a, amaryar inna ce. Amaryar inna ce. Na yadda ni matata ce, amma amaryar inna ce.
Okay.
Eh. Ba ki dai faɗa mata ba?
Ban faɗa mata ba. Yanzu yunwa nake ji. Yanzu dai yunwa nake ji yaya.
Yunwa.
Kuma ba abinci nake son ci ba. Ba na sha'awan abinci. Goruba nake son ci.
Goruba?
Ya, goruba nake son ci.
Goruba.
To ba taste a bakina ni kawai abu. Ni goruba nake son ci kawai.
Yaushe kika fara cin goruba a gidan nan kuma soyi?
Yanzu ba gashi na faɗa ma zan ci ba.
Allah. Yanzu sai na samu goruban nan ke ne? Ai jama'a. Jiya an ce in je in samu magarya, yau kuma goruba. To shikenan, akwai inda na je na siyo magaryan nan, ina jin yana sai da goruban, kamar na gani a gurin.
Sannan za ka siyo mun mai ɓawo, za ka siyo mun, kar ka siyo mun wacce an cire mata ɓawo.
To ban da rigima, goruba dama ba da ɓawonta ake siya ba?
A'a, akwai wacce suke cire mata ɓawo. To ni kawai mai ɓawon nake son ci, ya fi daɗi.
Sauƙin da aka kawo miki shine ke ba kya so?
Ba na son sauƙi, ni mai da ya fi daɗi, ya fi garɗi.
Allah.
Guda ɗaya kuma.
To shikenan, bari in je in dawo. Bari in je in siyo miki gorubs ko?
Sai ka dawo.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ki buɗe mana. Ki buɗe mana Humair. Ki buɗe mana Humair.
Ka daina ƙwanƙwasa mun ƙofa, ba fa buɗewa zan ba.
Na ce ki buɗe za mu yi magana ko?
Ka tafi ɗakin amaryarka ka je ka zauna kai komai a can, ba zan buɗe ba.
Daɗa maimaita ma kike yi?
Suleiman, ka bar ƙofar ɗakin nan. Ka bar ƙofar ɗakin nan, ba zan buɗe ba.
Ni ne ma Sulema? Sulema kike cewa?
Na faɗa Sile, kuma ba zan buɗe ba.
Yanzu dai ba za ki buɗe ba ko?
Sile ɗan inna, na faɗa ba zan buɗe ba. Ka tafi can gurin sabo amaryarka, ba zan buɗe ba.
Kai, ni ne ba Umar. Daɗa maimaita ma kike yi?
Wallahi ba zan buɗe ba, ko kwana za ka yi a nan. Sile kuma na faɗa, Sile, Sile, na faɗa.
To kar ki buɗe. Kar ki buɗe, shekarar 1000 kar ki buɗe.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.